Barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. Yau muna so mu yi magana akan square roots of whole numbers. Shi dai square root of a number is that number which gives the number under the square root sign when multiplied by itself. Wato abin da ake nufi shine, shi dai square root in number, a misali wannan 225 in, square root ɗinsa shine number da idan kai multiplying kansa sau biyu zai baka wannan 225 in. Idan number ya multiplying kansa sau biyu zai baka wannan, to shine square root ɗinsa. Yanzu a misali wannan 225 in, wani number ne zai multiplying kansa sau biyu ya baka wannan 225 in? Kaga 15 ne. Idan ka ce 15 times 15 zai baka 225. So a taƙaice 15 shine square root ɗin wannan 225 in. Tunda 15 times 15 zai bamu, sai ka ɗau guda ɗaya daga cikinsu. A taƙaice shikenan, square root of 225 shine 15, saboda 15 zai multiplying kansa sau biyu ya baka 225. Sai question na biyu, aka ce square root of 2025 plus square root of 289. So wannan kaga square root ɗin wannan zaka nemo, ka nemo square root ɗin wannan, sai ka haɗa answers ɗinka. So menene square root ɗin 2025? Wato number da zaka yi multiplying sau biyu ya baka 2025, kaga shine 45. Idan kai multiplying 45 sau biyu zai baka 2025. Shi kuma 289 fa, menene square root ɗinsa? Number da zaka yi multiplying sau biyu ya baka 289 kenan. Kaga shi kuma shine 17. So kaga sai ka yi adding ɗinsu, 45 plus 10 kaga ya baka 55, 55 plus 7 kaga ya baka 62. So a taƙaice wannan shine ansan ka na wannan question ɗin. Sai question na uku. Shi kuma aka ce 17 squared minus 8 squared. Me ake nufi? Ka samo square ɗin 17, ka samo square ɗin 8. Kar ku manta a last class samu mun yi squares dama. So yanzu 17 square shine me? 17 times 17, which is me? 289. Tunda square root ɗin 289 shine 17, to 17 square kuma shine 289, saboda in kai multiplying 17 sau biyu zai baka 289. Kaga kenan 17 square kuma shine multiplying ɗin 17 sau biyu. So kaga muna da 289 a nan, minus 8 squared kuma fa, 8 times 8 sau biyu, kaga shi ma muna da 64. Sai kai subtracting ɗin answers ɗinka, 289 minus 64. Duka waɗannan lessons mun yi su a baya, za ku iya dubawa a cikin videos ɗinmu na baya. So idan ka cire 64 daga 289, kaga zai baka 225. Sai kuma square root ɗin 225, dama mun yi shi ma a nan. Number da za ka yi multiplying sau biyu ya baka 225, kaga 15 ne. So wannan a taƙaice shine ansan ka. Wannan na hudun za mu bar muku shi ku gwada, ku ajiye mana ansan ku a comment section. Mun gode da kallon bidiyon mu. Kadda ku manta, idan ba ku yi subscribe YouTube channel ɗinmu ba, ku yi a ajin koyon lissafi, sannan ku yi sharing. Mun gode.